Jama'a barkamu da wannan lokaci, ni ce Maryam Dauda ga labaran Afirka a taƙaice.
Dakaru sun fara janyewa daga babban birnin Juba don kiyaye yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla a watan Agusta tsakanin gwamnati da 'yan tawaye. A Masar, an kashe akalla mutane huɗu, 17 kuma sun jakkata a lokacin da wani bom a mota ya tashi a wajen wani otal da wasu alkalan zaɓe suka sauka. A Najeriya, lauyan da ke kare ɗan gwagwarmaya Nnamdi Kanu mai neman ganin an kafa jamhuriyar Biafra ya ce ana tuhumar sane da laifin ta'addanci da samar da kuɗin ta'addanci. Kamfanin jirgin saman British Airways da na EasyJet sun sanar da soke tashin jirage zuwa wurin shaƙatawa Sharm el-Sheikh. Masu wasanni fiye da 60 suka mamaye shalkwatar wasanni da ke babban birnin Nairobi don neman a binciki jami'an da ake zargi da laifin almundahana da rashawa.
Ƙarshen labaran Afirka kenan, ku huta lafiya.